Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ɗan Fari, wallafar matar Sayyadi. Tare suka koma ɗakin Amira, a kujera suka same ta, ta cika ta yi fam da haushin Mustapha. Kasancewar shine ya soma shiga ɗakin, sai ta ɗago ta galla masa harara tare da yin kwafa ta juya baya. Akila ta kalli Mustapha, shi ma ya kalle ta, sai suka bushe da dariya har da tafawa. Da mugun mamaki Amira ta bi su da idanu tare da nuna su da hannu, ta ma kasa magana. Akila ta nuna kanta, sannan ta nuna Mustapha tare da yin alamu da sun riga da sun shirya, sannan ta ɗage wa Mustapha gira alamar ko ba haka ba ne. Kallon Amira Mustapha yayi tare da faɗin, "Babu wani abu da ke tsakanina da ita yanzu, mun riga da mun daidaita tsakaninmu saboda farin cikin ki, ko ba haka ba ne, Akila?" Mustapha ya karasa maganar yana kallon Akila tare da bata hannu suka tafa. "Tsaya tsaya, wai shin mafarki nake yi ne ko kuwa da gaske ne? Ba fa na son wasa," cewar Amira cike da farin ciki. Karasawa kusa da ita Akila ta yi tare da faɗin, "Babu wasa a wannan maganar, ni dai yanzu zan tafi gida don kwana 3 aka ce in yi da kyar, don haka ki kula min da kanki da kuma twins ina, zan yi kewarki sosai yar uwata." Rungume ta Amira ta yi tare da faɗin, "Ni ma zan yi kewarki, amma idan har da gaske zaki yi kewata, kar ki kai kwana 3, ki dawo gobe dan Allah." "As you wish," Akila ta faɗa tare da yi wa cikin ta kiss, ta yi saurin fita daga ɗakin, jin hawaye sun soma taruwa a idanuwanta. Mustapha ma saurin fita yayi dan idan ya jima a wajen Amira za ta iya fahimtar wani abu. Ita ko Amira bayan wucewar su mamaki ta dinga yi na canjin da ta gani farar ɗaya tsakanin su. Tunda Mustapha ya ɗauki Akila akan mashin ɗinsa da ya saya second hand bayan auren su da wata 2, bai iya cewa komai ba, sai faman zagaye da yayi ta yi da ita ba tare da ya nufi hanyar gidan nasu kai tsaye ba. Sun jima suna zagaye unguwanni kamun ya samu wani waje yayi parking, ya sako daga mashin ɗin, ya kalli Akila da ke kallon wani gefe ya ce, "Kina ganin mun aikata abin da ya dace, Akila? Ina jin kamar ban kyauta ba abin da na yi." Akila ta ce, "Mun riga mun yanke hukunci, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi kawai. Babu amfani dawo da abin da ya riga da ya wuce. Ka kai ni gida kawai, na riga da na fahimci ka. Tsayuwa a nan wajen bai da wani amfani sai ma bata wa juna lokaci da muke yi," Akila ta faɗa ba tare ta kalli inda yake ba. Shiru Mustapha yayi yana kallon ta sosai, yake jin rashin daɗi akan sakin da yayi mata. Miƙewa yayi tare da hawa kan mashin ɗin ya tada. Wannan karan bai tsaya kwana-kwana ba, ya nufi gidan kai tsaye. Sai dai a hankali yake tafiya har suka isa. A ƙofar gate ɗin gidan yayi parking, ita kuma ta sauka daga kan mashin ɗin. "Nagode sosai, zan yi wa iyayena bayani ta yadda ba za su yi fushi da kai ba. Insha Allah babu wani abin da zai faru. Ransu ba zai ɓaci ba. Sannan ka yi ƙoƙari sosai ka fahimtar da Amira idan ta samu labari daga baya. Na san ba za ta ji daɗi ba. Ka fi kowa sanin matarka da yadda za ka shawo kanta. Na gode sosai. Allah ya ƙara min dangana da rashin ka," Akila ta faɗa hawaye na zubo mata, sai kuma ta yi saurin goge hawayen tare da sakin murmushi mai ƙuna, sannan ta yi saurin tura ƙaramin gate za ta shiga gida. Mustapha ya yi saurin kiran sunanta, sai ta juyo tana kallon sa. Kallo take masa na ƙarshe, ya ce, "Ba zan taɓa mantawa da ke ba a cikin rayuwata. Kin yi min halaccin da ya tsaya min a cikin zuciyata tare da kallon kaina a matsayin mai son zuciya. Don Allah ki yafe min a karo na babu adadi." Murmushi Akila ta yi tare da faɗin, "Ka saka a cikin zuciyarka bayan sani da kai min ta wacce ta so kashe ka da mota, babu wata alaka taɓa shiga tsakaninmu. Kuma ni ma na riga da na faɗa wa zuciyata na manta da cewar na taɓa cewa ina son ka har muka yi aure. Idan har ka yi haka za ka manta da dukkan wani rashin jin daɗin da kake ji a zuciyarka. Maganar yafiya kuma, ni dama baka yi min komai ba, ni ce na yi maka laifi na bige kan da na yi da mota, kuma ban yi abin da ya kamata na yi ba sai ma biyan 'yan sanda domin kashe kes ɗinka. Kai ne za ka yafe min. Baka taɓa zuwa gidanmu ba, ban san ka ba, baka san ni ba, ban aure ka ba, ban san matarka ba, ni kawai onnon ce a gare ka." Tana gama faɗin haka ta tura gida ta shige tare da jingina jikinta da gate ɗin, tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Bata ma san ta zame tun daga tsayen da take ba har ta kai ƙasa. Mai gadi ne da sauri ya nufo ta, ɗaga masa hannu kawai ta yi tare da yi masa alama da ya juya ya koma. Bai koma ba sai da ya tsaya cak daga inda yake yana kallon ta cike da tsoro, ganin irin kukan da take yi da zuciyarta gaba ɗaya. Irin kukan nan ne da duk wanda ya kalli mai yin sa zai fahimci ba ƙaramin ƙuna yake ji ba a cikin zuciyarsa. Sadiq ne ya fito daga falon cikin gida, dan Daddy ne ya aike shi ya siyo masa wasu littattafan addini wanda Abba ya masa umarni da ya saya, sannan kuma a haɗo masa littattafan koyon baƙi. Kasancewar ko a gida ranakun ƙarshen mako Sadiq ɗin na koya wa Daddy haɗa baƙi bayan wanda Abba.
Yake masa duk ranar Juma'a bayan sakowa daga masallaci. Jahilci ciwo ne, ilimi kuma waraka ce. Domin yanzu ne mamma take masifar jin daɗin zama da Daddy saboda neman ilimin da ya samu. Yanzu har da Daddy ake tsawatar wasu shirin duk ya karɓe manyan wayoyinsu, domin a masallaci inda suke ɗaukar karatu bayan magariba an yi wa'azi game da yadda wayar hannu ta zamani take mugun tasiri wajen lalata rayuwar matasa. Wannan dalilin ne ya saka ya ƙwace wayoyin su Shirim, ya ce ko zai mayar musu sai ya ga zarfinsu a karatu da kuma yanayin tasirin tsoron Allah da ke zuciyarsu, domin ba da karatun ba ne kaɗai, amfani da shi shine a inda babbar matsalar take. Yanzu kam alhamdulillah, dama an ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Daddy, Mamma da kuma ya Sadiq sun haɗa hannu don inganta tarbiyyar gidan, domin da taimakon Abba Daddy ya san abubuwa da dama game da addini wanda ya cizi yatsa sosai na rashin samun su tuntuni, don ko cikakken tsarki Daddy bai iya ba. Sosai kunya ta kama shi da ya fahimci cewar wanka ake yi daban bayan an gama kasancewa da iyali ko kuma idan an yi mafarki. Shine abin da ya sani kawai. Dole idan ka yi waɗannan abubuwan sai ka yi wanka, kuma wankan da yake ji ya ɗauka wanka ne wanda ba a saka masa soso. Ruwa kawai zaka cika a buta ka yi ta kwarawa a jikinka ba tare da wata niyya ba. A can ya san yadda ake cikakken wanka, sannan kuma ya san cewa wankan kala biyu ne. Yanzu kam alhamdulillah Daddy ya soma gangarowa kan hanya mai bullewa. Sadiq kasancewar yana fuskantar gate ne, sai kawai yayi arba da Akila a jikin gate ɗin tana kuka kamar ranta zai fita. Har yana tuntuɓe saboda gudu ya isa inda take tare da ƙoƙarin kai hannu jikinta. Saurin mai da hannunsa baya yayi, tuno fa cewa ita yanzu mallakin wani ne. A gigice soma faɗin, "Akila, Akila, me ya faru? Me ya same ki kika tsaya a gate kina kuka? Wani abin aka yi miki ne, Akila?" Duk ya firgice yana kallanta kamar ya jawo ta, amma babu dama. Miƙewa Akila ta yi tare da share hawaye, ta saki murmushin da ya kusa kashe ya Sadiq a tsaye don mamaki. Bai gama dawowa daga cikin tsananin mamakin ba ta kuma jefa shi a wani. "Babu komai ya Sadiq, ba fa kuka nake yi ba. Kafa ta ce ta bugu da gate, shine na ji zafi na duka ina duba wajen." Wani irin murmushin takaici Sadiq din yayi tare da karewa Akila kallo tare da faɗin, "Sadiq ne fa Akila, ni zaki ɓoye wa abin da yake damun ki kuma? Bana tunanin ko mamma ta san ki sosai kamar yadda na san ki Akila, amma ba zan takura miki ba tunda yanzu ba Akilan da bace, yanzu kin yi aure, ba da hurumin takura miki ki faɗa min damuwarki. Amma duk da haka ina mai baki shawara saboda irin lalurar ki, ki daina saka abu a zuciyarki dan Allah. Amma kuma ki sani zan yi bincike, wallahi idan na gano mijinki na cutar da ke ba zan taɓa yin shiru ba, sai na ɗauki mataki a matsayina na yayinki." Wani murmushi Akila ta saki tare da faɗin, "Babu wannan buƙatar ya Sadiq, idan ka duba wannan zaka fahimci baka da damuwa da sanin yana ƙuntata min ko aka san haka." Akila ta faɗa tana mai zuge zip ɗin ƙaramar jakarta. Sadiq kuwa haka nan ya ji zuciyarsa na harbawa da sauri da sauri, ya kuma ƙosa ya ga abin da Akila take son nuna masa. Akila na fiddo farar takardar, Sadiq ya saki dogon salati a cikin zuciya don har kafarsa sai ta soma yin rawa. Tabbas yana matuƙar ƙaunar Akila, amma hakan bai taɓa sawa ya yi mata fatan aurenta ya mutu ba. Hannunsa na rawa ya karɓi takardar sakin tare da soma karantawa. Tsigar jikinsa na tashi, yanayin fuskarsa na canzawa zuwa mugun ɓacin rai. Hatta ƙwayoyin idanuwansa duk sun kaɗa sun yi jajir, jijiyoyin kansa sun yi birɗin-birɗin. Kai tsaye ya yi wani irin juyawa ya nufi gate. Akila ta yi saurin riƙo shi tare da faɗin, "Ina za ka je yaya Sadiq? Dawo in maka bayani. Na yi masa alƙawarin insha Allah babu wani ɗan uwana ko iyayena da za su fusata akan wannan al'amarin. Ina tunanin yadda zan fuskanci Daddy, kai kuma zaka zaburo. Idan har baka taimaka min ka sassauto zuciyarka ka taimaka min wajen fahimtar da Daddy ba, ya kake so in yi? Dan girman Allah mu zauna a can in yi maka bayanin komai." Akila na jin yadda naman hannun Sadiq ke rawa a cikin hannunta tsabar bacin ran da yake ciki. Za ta iya rantsewa bai taɓa ganin bacin rai a fuskarsa irin na yau ba. Don ita kanta ta tsorata da yanayinsa, kuma ta san idan har ya ce zai samu Mustapha a wannan yanayin ba ƙaramin ɓatacciya za a yi ba. Ganin bai ce komai ba sai huci kawai yake yi, sai ta kama hannunsa da kyau ta yi ta jansa har zuwa bayan gida ta zaunar da shi akan kujera, sannan ita ma ta zauna. "Ya Sadiq, dan alfarmar Ubangiji ka tsaya ka fahimci abin da zan faɗa maka a yanzu. Ka mayar da abin da zan faɗa matsayin kai, zaka fahimci komai. Ni na nemi Mustapha ya sake ni saboda samun maslaha. Tunda muka yi aure da Mustapha bai taɓa sona ba ko sau ɗaya, ban taɓa ganin dariyarsa ba, ban taɓa jin ko sunana ya kira ba. Hatta ranar girki na baya taɓa shigowa inda nake sai ƙarfe 11 ko 12 na dare. Shi ma kuma iyakacinsa falo akan doguwar kujera. Asubar faru kuma zai bar ɗaki na sai kuma wata ranar girkin nawa. Idan kaga ina magana a cikin gidan nan to da matarsa ce. Haka idan kaga ina dariya da farin ciki to sanadin matarsa ce. Ban taɓa samun farin ciki daga gare shi ba. Matarsa ta yi iyakacin bakin ƙoƙarinta har ta soma ikirarin kai shi wajen 'yan Hizba domin a raba aurensa da ita in har ba zai gyara tsakaninsa da ni ba. Matarsa tana da kirki sosai kuma sun gina rayuwar aurensa akan wani turba mai ban sha'awa ta yanda duk wanda zai gansu sai yayi sha'awarsu. To sanadi Na ban so wannan kyakkyawar alaƙar ta targaɗe, shi yasa na nemi ya sake ni, dan na fahimci soyayya ba za ta taɓa kulluwa tsakaninmu da shi ba. Kuma Mustapha ya nuna cewar shi fa baya ra'ayina tun kamun a yi auren nan. Wannan shine adalcin da za mu yi masa na farko. Ya nuna shi ba zai aure ni ba, dan ko ya aure ni ba zai iya yi min adalci tsakanina da matarsa ba, kuma cutar da ni kawai zai yi. Amma ni da mahaifina muka yi kunnen uwar shegu, muka bi hanyar da aka tilasta masa har sai da ya aure ni. To yanzu kuma ba gari ya waya, amma kuma wallahi duk da na bar gidansa a matsayin mata, na ci ribar zama a gidan, domin kuwa na ƙaru da ilimi daga matarsa, sannan kuma na koma Islamiyya, na fahimci wane ne Ubangiji na da kuma yadda zan bauta masa. Na kuma san yarda da kyakkyawar kaddara ko aka san haka yana daga cikin rukunan imani, kuma na yarda da hakan. Kukan da kaga ina yi ɗazu kuka ne wanda na yi wa kaina alƙawari shine na ƙarshe, ba zan ƙara zubar da hawaye na akan sa ba har abada. Na manta da shafinsa a rayuwata har abada. Zan buɗe wani sabon babi na rayuwata mai cike da farin ciki insha Allah. Na yi wa kaina wannan alƙawarin. Ni kuma na yi miki alƙawari tare za mu yi wannan farin cikin, Zainabu. Zan zame miki ɗaya ɓarin jikinki wanda zai kasance da ke mutuka raba. Ki bani wannan damar a karo na biyu don Allah, Zainab. Hannun da ya miƙa mata ta ɗaura akan nasa tare da miƙewa tsaye ta ce, mu shiga ciki mu fuskanci iyayenmu, mu fahimtar da su ta yadda ba za su ji zafin sakin nan ba. Miƙewa Sadiq ya yi tare da faɗin, kaso 70 yana wajen ki Akila. Idan har kika ƙwarara zuciyarki kamar yadda kika faɗa kin gama kuka, to ki daure kar ki yi kuka yayin ba su labarin komai kamar yadda kika bani. Insha Allah ko za su ji zafi ba kamar yadda kika yi tsammani ba. Dan jin zafi kam dole ne. Duk iyayen da aka sako musu diyarsu dole ne abin yayi musu zafi Akila. Ni wallahi na fi jin Daddy akan Mamma. Daddy zai yi kamar zai haukace idan ya ji labarin sakin nan. Dariya Sadiq yayi tare da faɗin, za ki yi mamaki idan kika ga Daddy yanzu. Everything has been changed, Akila. Ni kaina zan iya cewa kamar aurenki da Mustapha alkhairi ne a cikin rayuwarki da Daddy har ma da sauran 'yan uwanki. Me kake son ka faɗa min ne ya Sadiq? Cewar Akila with so much excitement. Mu je ciki, ai gani ya kori ji. Cewar ya Sadiq tare da janta suka yi cikin gida. Murɗa handle ɗin ƙofar ta yi tare da leƙo kai ciki. Da farin ciki a fuskar ta ce, "I am home." Ganin Daddy da bagadadi a hannunsa yana karanto wa Mamma huruf, Akila bata san lokacin da ta ɗaura hannu a baki ba. Ta ƙarasa ciki da sauri tare da zama ƙasa da bas tana kallon Daddy tana dariya. Daddy da Mamma kuwa a tare suka farta sunanta cike da mamakin ganinta. Mamma kuwa kallon Akila take yi ganin ta rame mata. Shi kuma Daddy bagadadin ya ajiye a hannun kujera tare da zare glasses ɗin fuskar sa ya ce, "Akila, ke ce yau a gida? Masha Allah." Daddy ya faɗa cike da jin daɗin ganin ‘yar tasa cikin farin ciki. Don farin cikin da ya gani kwance a fuskar ta ya hana shi ganin ramar da ta yi. "Daddy, Mamma, I really miss you. Na yi kewar ku sosai." "Mu ma mun yi kewar ki sosai. Ya mijinki da abokiyar zaman naki? Fatan dai komai lafiya," cewar Daddy. Mamma kuwa ta kasa magana sai kallon ƙashin wayar Akila take yi wanda ya yi mata sarƙa. "Akila, me ke damun ki? Wannan wani irin rama ce haka?" A tare Daddy da Sadiq da ke ƙoƙarin zama akan kujera suka zuba wa Akila idanu. Murmushi Akila ta yi tare da faɗin, "Mamma, Daddy, kar ku damu fa. Na ɗan yi zazzaɓi ne kwana 2." A hankali Mamma ta saki ajiyar zuciya don a tunaninta ƙaramin ciki Akila ke ɗauke da shi wanda ya ɗan saka ta laulayi. Daddy kuwa ƙure Akila yayi da idanu, yanayin fuskar sa har ya canja, ya tashi ya zauna da kyau tare da faɗin, "Akila, ko dai kina ɓoye mana wani abu ne? Kuna zaman lafiya kuwa da mijin naki?" Dan shiru Akila ta yi tare da kallon gefen da Sadiq yake saboda takardar sakin yana hannunsa. "Me kuke ɓoyewa ke da Sadiq ɗin? Naga kina kallon sa ta gefen idanu." Mamma ta faɗa dan jikinta ya soma bata akwai matsala. Ajiyar zuciya Akila ta saki tare da miƙewa ta isa wajen Sadiq, ta karɓi takardar sakin, sannan ta dawo ta buɗe tafin hannun Daddy ta saka masa takardar. Daddy hannunsa har rawa yake. Mamma kuwa tuni har ta miƙe tsaye tana hawaye tare da nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Miƙewa Akila ta yi da sauri tare da taro Mamma ganin za ta faɗi. Zaunar da ita akan kujera Akila ta yi tare da faɗin, "Dan girman Allah Mamma, ku kwantar da hankalinku, ba abin da kuke tunani ba ne. Ni da kaina na nemi da ya sake ni. Ku zauna ku nutsu in yi muku bayani dan Allah." Daddy kasa buɗe takardar yayi, hannunsa na rawa yana kallon Akila. Shi damuwarsa ɗaya, ciwon Akila da kuma yanda ya san tana tsananin ƙaunar Mustapha da kuma stage ɗin da take na ciwon zuciya da kuma magana da doctor ya faɗa masa na cewar tana gab da faɗawa stage 4 na ciwon. Amma jin abin da ta ce na ita ce ta nemi sakin da kuma ganin babu tashin hankali da damuwa a fuskarta, sai hankalinsa ya ɗan kwanta kaɗan tare da warware takardar ya karanta abin da ke rubuce. Sosai ya dinga maimaita kalmar "ban ɗaura mata idda ba, ko yau ta sami miji ta yi aurenta." Kenan yana nufin bai taɓa mu'amalar aure da ita ba? Daddy ya tambayi kansa a cikin zuciya yana kallon Akila domin ta yi musu bayani. Gyara zama Akila ta yi tare da danne dukkan wani ciwo da take ji a cikin zuciyarta tare da soma ba su labari cike da nutsuwa. Ta ƙare maganar da faɗin, "Daddy, Mamma, don girman Allah kada ku ce za ku yi fushi da shi akan wannan abun. Ya ma yi ƙoƙari na zama da ni har tsawon watanni 4. Kai ka san Komai Daddy, Mustapha baya sona, biyayyar iyaye ce kawai ta saka ya karɓa aure na. Ni kuma na ji har cikin zuciyata na haƙura da shi, ganin zan zama silar mutuwar auren. Sannan kuma idan na ci gaba da zama a cikin gidan, wata rana gawa ta za ku fito da shi saboda baƙin ciki. Mustapha ko sau ɗaya bai taɓa sona ba, kuma duk da haka wallahi na ci riba babba zama da su, domin ta sanadin matarsa na koma Islamiyya, na san yadda zan bauta wa Ubangiji na, na fahimci abubuwa da dama da nake yi wanda ya saba wa Ubangiji, musamman ke mamma, na yi miki abubuwa sosai wanda da na mutu a haka to babu shakka ina cikin taɓewar Ubangiji. Dan Allah mamma ki gafarce ni, sannan kuma ku kwantar da hankalinku, ni ma nawa hankalin a kwance yake. Sannan dan girman Allah Daddy, ka je ka samu mahaifin Mustapha ka fahimtar da shi saboda kada ya yi fushi da shi dan Allah. Sannan ka ce wa Abba ya kira Hajiya ta saka Mustapha ya ɗauko mata Amira ta yi mata bayani da kanta, gudun kada a samu matsala tsakaninta da mijin nata. Wani irin mugun tausayin Akila ne ya lulluɓe mamma ganin irin ƙwararra kanta da take yi wajen nuna musu ita mutuwar auren bai dame ta ba, sannan kuma ba ta cikin ɓacin rai. Bayan ƙwayar idanun Akila take hango dauriya da juriyar da take ƙoƙarin cusawa ranta. Daddy kuwa mutuwar zaune ya yi tare da jin wani irin ƙuna da ɓacin rai a zuciyarsa, don sosai sakin ya dake shi, kuma shi ma ya kuma tabbatarwa Mustapha baya son yarsa tunda har ya iya ɗaukar tsayin watanni 4 kuma suna kwana ɗaki ɗaya, amma ko sau ɗaya bai taɓa jin son kasancewa da ita ba. Hakan na nufin ko kwakwaran kallo bai taɓa yi mata ba kenan, ballantana ya ji ta burge shi ko kuma ya ji sha'awarta a ransa. Daddy ya ɗauka bayan auren komai zai wuce, Mustapha za su daidaita da Akila, ashe san ba haka ba ne. Tsawon wata 4 babu abin da Akila ta samu a cikin gidansa sai haɗiyar baƙin ciki da take yi, kasa cewa Akila komai yayi. Sadiq kuwa tunda ya dukar da kai bai iya ɗagowa ba, dan har ga Allah yana mugun jin zafin Mustapha, ji yake yi kamar ya je ya same shi a duk inda yake ya shaƙe shi har sai ya ga kamar numfashinsa zai bar jikinsa. Rungume ta mamma ta yi tare da faɗin, Allah ya yi miki albarka, ya ƙara miki juriya da ƙwarin gwiwa. Ni baki yi min komai ba, idan ma kin yi min na yafe miki tun kamin ki nemi yafiyata. Tashi ki shiga ɗakin ki ki kwanta ki huta, Allah zai miki zaɓi mafi alkhairi. Miƙewa Akila ta yi tana jin hawaye na son zubo mata, amma saboda alƙawarin da ta ɗaukar wa kanta na ba za ta ƙara bari ta yi kuka ba, sai ta mayar da hawayen tare da soma hawa sama. Daddy kuwa bai daina binta da idanu ba har ta ƙule ya daina ganinta, sannan ya saki ajiyar zuciya ya dawo da idanuwansa akan mamma tare da faɗin, Fauziya, shin Allah zai yafe min kuwa? Ni ne makasudin jefa yarinyar nan a cikin gaba ɗaya halin da ta tsinci kanta a ciki. Da a ce tun farko na ɗauki hanyar da kika ɗauko na ɗaura yaran nan akan tarbiyya, da duk haka bata faru ba, da babu yanda za a yi in tashi a matsayina na mahaifinta in tafi nema mata aure. Ni kaina sai yanzu nake ganin wauta da rashin hankalin abin da na aikata. Wallahi na yi nadama sosai game da son zuciyata akan ‘ya'yana. Gashi da kaina na jefa ‘ya'yana cikin halaka. Ita Akila na nuna mata za ta iya yin komai, ba laifi ba ne, sannan komai take nema zan iya bata shi da dukiyata. Sai gashi tun ba a je ko ina ba Allah ya nuna min ishara akan wata dukiyar fa masifa ce, dan shi da kansa Allah ya ce dukiya da 'ya'ya jarrabawa ce a gare mu, kuma ba za su amfane mu da komai ranar gobe kiyama ba face ayyukanmu. Shi kuma Shirem da kanki kika kama shi da mace a cikin gidan nan yana aikata zina, wanda Allah shine shaida ni kan ban taɓa lalata diyar kowa ba har na gama samartakata. Kuma haka ke ma Fauziya, ni shaida ce akan haka, amma dan ciki na saboda sakaci na ya faɗa halaka mafi muni a cikin saɓon Allah. Don kuwa zina mummunar laifi ce na biyu bayan haɗa Allah da wani. Wallahi na san da ban tuba ba ko akan ‘ya'yana kaɗai ya isa Allah ya jefa ni a cikin wuta. Dole in nemi yafiyar Ubangiji da kuma ke har su kansu ‘ya'yan nawa. Na yi nadama Fauziya, don girman Allah ku yafe min ke da ‘ya'yanki. Matsayina na shugaba a cikin gidan nan ban yi aiki na da ya kamata ba. Hatta yaron ciki na Sadiq ya fi ni tunani da hangen nesa. Dan da Allah bai kawo shi kusa da mu ba, da har yanzu ban san wani hali ‘ya'yana maza za su kasance ba. Allah ka yafe min don soyayyar da ke tsakaninka da mafificin halitta. Ki yafe min Fauza, wallahi na cutar da ke sosai. Ban yi miki halacci ba, bai kamata in yi miki dukkan abin da na yi miki ba, ko don irin soyayya da ƙaunar da mahaifiyarki ta nuna min. Dalili na har rasa kunnuwanta ta yi. Ki yafe min dan Allah, kin ji Fauziya? Har in mutu ba zan daina jin takaicin akan abin da na aikata miki ba. Da wannan hannun nawa na mare ki, abin na min ciwo matuƙa. Da sauri ya Sadiq ya bar ɗakin ganin irin halin da suka shiga. Mamma ma kuka take yi sosai tare da faɗin, mun yafe maka har abada, mun yafe maka Daddy, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.